Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannu mu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Shirin Farfajiyar Mata shiri ne dai da muke magana akan abin da ya shafi mata har da ma ɗungurungun su kansu mazan baki ɗaya. Tunda Bahaushe ya ce ai da kai da kaya duk mallakin wuya ne. Kuma kada ku manta, muna da tagwayen tashoshi ne guda biyu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. A cikin su muke kawo muku wannan shirye-shirye mabambanta. Sabida haka ku shiga tagwayen tashoshinmu, ku mana subscribing, ku mana share, ku mana liking, kuma aiko mana da comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa duka a waɗannan tagwayen tashoshi namu guda biyu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Farida Haruna Ismail Ƙofar Na Isa ke tare da ku a cikin wannan shiri. To, yau muna da wani abu da za mu yi magana a kan shi. Kun san an ce abubuwan ne da yawa, wai mutuwa ta je kasuwa, an ji masu iya magana. Za mu yi magana ne akan kula za mu ce, tattali za mu ce ko kula, mu bar shi dai mu ɗauke shi a kula ɗin. Kun san shi ɗan adam gabaki ɗaya da Allah ya halicce shi yana son a kula da shi, ko mace ko namiji. Kula da al'amuransa, kula da shi kansa. To, kula ta kasu kashi-kashi. To, za mu yi magana ne akan kula da ta shafi kula da shiga ko a ce kaya da ya shafi mai gidanki. Idan aka ce kaya su ma sun kasu kashi-kashi, tunda akwai kayan sawa, akwai kuma dangin takalma, akwai hula, akwai waye, duk dai kaya ne da ake saka su. To, duk ba akan waɗannan za mu yi magana ba. Zan yi magana ne akan abin da ya shafi kaya, ƙananan kaya na ciki, abin da ake cewa underwear. Yauwa, a kansu za mu yi magana. Ya kamata a ce 'yar uwa, a matsayinki na mace, ke kike kula da waɗannan kayayyaki na mai gidanki. Ba a ce wai ki bar su idan kina da 'yan aiki ki ce a'a, underwear na mai gida, kama daga abin da ya shafi vest ɗinsa, boxer, hankici, ki ce a'a kawai shi kenan, bari ki ɗauko ki bawa mai aiki ita ce za ta wanke. Sam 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 sam, wannan ba daidai ba ne ba. Sam wannan ma bai dace da ke ba. Wannan ba daidai ba ne. Hakan zai sa ya ga cewa baki ɗauke shi da daraja ba, baki ɗauke shi da ƙima ba, baki damu da shi ba, ba kya kula da shi da wani abu da ya shafi lamuransa. Yauwa. To, ba haka ya kamata a ce an yi ba. Ya kamata a ce dukka irin waɗannan kayayyakin ke kike kula da su, ke kike tsaftace su, ke kike wanke su da kanki ba tare da kin sa wata mai aiki ba ko da kina da ita. Sannan kuma wata za ta ce to ai idan bata saka wata mai aikin ta wanke ba, wataƙila ta ce ita ba ta da lokaci. Babu wani dalilin ki na rashin lokaci. Me kike yi to? Ba wani abu da kike yi. Saboda haka magana da kice baki da lokaci a wannan ɓangaren bata taso ba. Duk inda za a yi, kar ki sake ki bar waɗannan kayayyakin da datti. Saboda ya danganta kowa da irin tsaftarsa da kuma irin kularsa. Wani za ki ga idan ya sa ba zai ce sai ya sake maimaita su ba. Wani ko babu abin da ya shafe shi, idan ba ke ce kika zo kika kwashe waɗannan kayan kika wanke ba, shi bai dame shi ba. Ki sani ma cewa a gama mai gidanki ya fita a cikin wata shiga wadda bata dace ba, wallahi laifin ki ne. Duk wanda ya gani za a ce a wannan ai bai san mata ba, ya auro wadda bata san abin da take ba. Ko da ku can yana yin shigar sa yanda ya ga dama ba tare da ta yi tsari ba, ai sannan ba kya nan. Amma yanzu da kika zo ya kamata a ce kin gyara, kin ɗora shi akan tsari mai kyau wanda kowa ya gan shi ya san cewa ya samu bambancin rayuwa tsakanin wancan lokacin da baki da yanzu da ke kika shigo cikin rayuwarsa. Ina fatan ana gane irin abubuwan da muke bayani a kai. So ya kamata waɗannan kayayyaki ke ce mai wanke su, mai tsaftace su. Yauwa, ki wanke su ki adana, a feshe su da turare. Yauwa, to abin da ya kamata a ce kin yi kenan. Idan sun yi datti, ba wai ki ce duk sanda aka saka kaya ne. Kun san matsalar da ake samu idan ya zamana cewa ko da ka yi wanka ka ɗauko kayan ka wankan ko ka saka, idan ya zamana cewa ƙananun kaya da suke ciki ba a wanke suke ba, to za a dinga tashin tsami, tsamin datti. To ya kamata a ce kin kula da wannan. Yauwa, ke ya kamata a ce kin ɗauki wannan underwear kin wanke, kin kula da su. Aƙalla wani ma in ya cire kafin ya shiga, ya shiga wanka kafin ya fito, za ki iya saka su ki wanke su. Ki shanya su ki baza su, ki ɗauko waƴansu a saka a yi amfani da su. To ya kamata 'yan uwa mata lallai lallai a kula da waɗannan. A wanke boxer, vest ko a ce singileti, yauwa, da hankici. Ki wanke masa, ki goge su, ki adana su, ki saka musu turare, a fesa musu, a ajiye. Sanda aka ɗauko sai a ɗauko su a wanke tsaf-tsaf da su, sannan sai a saka, sai kiga kwalliya ta hau. Lallai lallai ne waɗanda suke sa wa masu aiki suke musu waɗannan wanke-wanken ko a ajiye su a ce an saka a kayan wanki. Gaskiya wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce an gyara. Mu kullum burin mu a sami gyara, a ɗabbaka soyayya.
In ta mutu a dawo da ita, in ta suma a tashe ta, yauwa, ta dawo cikin hayyacinta. To ya kamata a ce an kula, an kiyaye. Kada ku manta, a je Farfajiyar Mata TV a mana subscribing, a mana liking, a mana share, kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zo gare ku kai tsaye. Na Isa TV mai alamar hoton ƙofar Na Isa, ita ma a je a mana subscribing, a mana share, a mana liking. Ita ma da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Ita tana magana ne, Na Isa TV, akan abin da ya shafi hanyoyi da dabaru na samun kuɗi a cikin sauƙi ta hanyar yin sana'a ba tare da an yi zaman banza ba. Mun gode da kasancewarku tare da mu.